Auren ƙiyayya kashi na 11. Kuka sosai take yi masa, shi kuwa duk ya dubibice, da ƙyar ya sa hannunsa ya wanke ta tas, ya ɗago ta ya sa ta a jikinsa suka fita. Mom ɗin zai sai ta karɓe ta, duk kukan da take yi ta sa mata pampers da kayan da ta sako da su, ko da na maza ne, da yake English wears ne ya yi mata kyau sosai. Har aka gama sa mata kaya kuka take. Sanda Salkan ya karɓe ta ta ɗan yi shiru, ko da dai bata daina rikicin ba. Haka yayi ma mom ɗin Zain godiya suka fito da Zain, har mota ya raka shi ya tafi. Gidansa da ke Sharaɗa Phase 2 ya dosa. Cikin sa'a kafin su isa Nur ta yi bacci. Yana shiga ya kwantar da ita, ya yi wanka, ya yi duk sallan da ke kansa, ya sako ƙasa ya dafa indomi ya koma saman ya ci. Sanda ya yi sallan isha'i kafin shi ma ya hau gadon ya janyo ‘yarsa jikinsa, kiss ya mata a kumatu yana hawaye har bacci ya yi gaba da shi da tunani kala-kala. Ba su suka farka ba sai wajen 8:45. Da kuka ta farka, hakan ya sa shi miƙewa babu shiri ya ɗauke ta suka kama hanyar gidan. Ammu na zaune a falon, ko dinner ta kasa yi, sai up and down take yi, duk ta ma rasa me yake yi mata daɗi. Haka Nana da wayanta ke hannunta kawai sai ta shiga bidiyo ɗin da ta musu ranar, bata san time ɗin da hawaye ya fara gangaro mata ba. Daɗin daɗawa da nononta da suka cika suka yi mata wani iri, kafin ka ce wani abu kuka ta shiga yi sosai tana faɗin, "Wallahi wallahi ina son ƴata, duk inda ka shiga min da yarinya sai na nemo ka, ina son abina." Kuka sosai take yi tare da dana sani. Hoton Nur ɗin ta sa a gaba tana kallo tana kuka mai ɗaci a zuciya. Ba su iso ba sai wajen 9:20. Nur kam ta yi kuka har idonta sun yi jahur. Suna shigowa Amma ta miƙe, ganin su ne bata ce masa komai ba, hannunta kawai ta sa ta karɓi Nur tana faɗin, "Alhamdulillah, ashe bai raba ni da ke ba." Rungume Nur ta yi tana kuka sosai tana faɗin, "Ba na son abin da zai damu rayuwarki, ina son ki fiye da Nana da Salkan." Kallon Salkan Amma ta yi tana faɗin, "Me yasa kake son wahalar da ni ne? Ashe ka dawo don ka sa ƙaramin ciwon zuciyan ne tsugunnawa, dan ka ne dan ka sa ƙaramin ciwon zuciya na ya tashi." Tsugunnawa yayi ya kama kafar Amma yana faɗin, "Amma ki yi haƙuri, wallahi kar ki ga laifina, Nana tana son wulaƙanta Nur a gabana." Kuka Nur take tunda muka shigo mota za mu da ta ɗaga hijab Nana, amma sai tsawa ta mata tana faɗin ba za ta bata komai ba. Ni kuma yarda Nur ta yi kuka, ni kuma yarda Nur ta yi kama da mom ɗina, idan ana wulaƙanta ta gani nake ni ake wulaƙantawa. Amma ba zan iya jure in ga tana wulaƙanta Nur ba, dan ni taɓa min rai take. Lagosa Amma ta yi tana faɗin, "Kar ka damu, insha Allah zan sa ta yaye ta, dukkan mu kowa ya samu salama. Biyo ni." Nur kam lif ta yi a jikin Amma suka haura sama. Buɗe ɗakin da aka yi ne yasa ta ɗago idonta da suka yi jawur. Ganin Amma da Nur yasa ta miƙewa har tana bigewa ta taho gun Amma. Nur kam na ganin ta ta fara miƙa mata hannu tana rikici. Karɓanta ta yi ta rungume tana faɗin, "Ki yafe min, na shiga hakkinki, na ci zalinki, insha Allah ba zan sake ba. I love you with all my life." Kiss ta mata a forehead ɗinta. Bakin gado ta koma ta zauna tana faɗin, "I know you are hungry, I'm so sorry, hakan bai zai sake faruwa ba insha Allah." Aiko tunawa da Salkan agun bata yi ba, tuni ta ciro kyakkyawan breast ɗinta ta sa ma Nur da ke jira a baki. Ta karɓa, kallonta ta yi tana sake faɗin, "I love you." Salkan kan kau da kansa ya amince. Cikin faɗa ta ce, "Tom, yanzu da kika zama silar rashin hankalin kowa, yanzu da kika zama silar tashin hankalin kowa, hankalinki ya kwanta. Ki shirya kuma insha Allah jibi zaki yaye ta, kowa ya huta." Idanta da suka cicciko ta ɗago tana faɗin, "Amma I'm so sorry, insha Allah ba zan sake ba, ki yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, ba zan sake hana ta ba. Amma please ki bar ta ta cika 4 months ɗin." A dake Amma ta ce, "Ba ni zaki ba haƙuri ba, ubanta zaki ba. Daga ni har ke ba mu da gadara a kanta, shi ya ce ba zai jura kina wulaƙanta masa ‘ya ba." Tasowa ta yi rungume da Nur da ke shocking, hankalinta kwance, har inda Salkan yake ta ƙaraso tana faɗin, "Dan Allah ya yi Salkan, ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, na tuba, ka yafe min duk abin da na yi maka.
Kama tun da ga auren har zuwa yau na ci amanar ka da aurenka, dan Allah ka yafe min. Tana kaiwa nan ta sake fashewa da kuka. Dago ta yana faɗin, "Nana, na daɗe da yafe miki. Ke sister ɗita ce a guna and kuma mother of my only daughter. Kin ga dole na yafe miki." Nana hawayen da ke idonta yake mayarwa. Amma ce ta katse shi da faɗin, "Haƙiƙa ka haihu ɗan halak, samun irin ku yanzu sai an tona. Da haka al'umma muke masu saurin tuba da yafiya, da mun ji daɗin rayuwarmu. Allah ya yi maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Ke ma Allah ya miki albarka." Ranar Nur an ga gata, har wanka aka yi mata, aka sa mata overall sky green, ta yi kyau sosai. Aka sa ta baya har sanda ta yi bacci. Ita ma wanka ta yi, ta sha tea, ta sa ‘yarta a jiki suka yi bacci. Ko cikin dare daga ta yi motsi ake bata nono. Yau wace rana? Bayan kwana 3 da yin abin nan, Nur wani kula take samu daga gunsu. Wani dressing ake mata mai ɗauke ido. Salkan ma yana shigowa sosai, dan yanzu ba shi da burin da ya wuce ga ya saba da ‘yarsa. Zaune take ta idar da sallah, ta yi nisa a tunani. Ringing ɗin da wayan ta yi ya dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Da sauri ta miƙe dan ta zata Tima ce ke kiranta, saboda ta ce mata za su shigo garin this week. Sai dai ganin wata namba daban ta yi har wayan ta kusa tsinkewa kafin ta yi picking. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, sarauniyar kyawawa." Shiru ta yi tana son gano muryan, cikin sa'a kuma ta tuna mai muryar. Turo baki ta yi ta ce, "Tare da kai." Ajiyar zuciya yana faɗin, "Na zata ba za a ansa ni ba ne. Ya kika, ya ko ya kike, ya kwana biyu?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillah." "Good. Hope kin gane mai magana." Shiru ta yi kafin ta ce, "A'a." A taƙaice ya ce yadda ta bashi ansan dariya ta bashi, sai dai ya basar nan ya kwantar da murya, ya kwantar da kansa kafin ta ce, "Na gane sa, ni sunana Muhammad Jamal As-Sadiq, amma an fi kirana da Jamal." "Wow, nice name." Shi kansa ya yi mamakin yadda ya ji ta ce nice ɗin. Murmushi ya ce mata, "Thank you." Sun ɗan jima yana janta da hira, don yadda ta ce masa nice name jikinta ya yi sanyi. Haka ya dinga janta da hira kafin daga ƙarshe ya nemi da ta basa adres ɗin gidansu, kuma ta basa rana akan ya zo. Da ƙyar ta ce za ta basa idan ta hau WhatsApp, har da ranar da zai zo ɗin. Ba dan ya so ba haka suka yi sallama. Yau tunda ta tashi ta ce ma Ammi za ta salon. Ammu bata Musa mata ba, sai dai ta ce ta tabbata tare za su tafi da Nur. Bata damu ba, ta ce Tom. Sai wajen ƙarfe 2 suka gama shiri cikin atamfa doguwar riga, ta sha zubi, ta yi kyau. Ita kanta ta san ta yi kyau, don rabanta da ta saka ko da man baki ne ta manta, amma yau har fauda da kwalli ta sa, ta yi kyau sosai, sai dai masha Allah. Sai Nur da ta yi ma ado cikin wata doguwar rigar armless orange da ratsin fari, sai socks iya ankle da cover shoe baki ta sa mata, sun yi kyau sosai. Ta ɗauki Nur suka gangaro. Ammu da Salkan suna zaune ƙasa suna kallo. Salkan ne ya fara ganin su, saki baki yana kallon su har suka iso. Tana faɗin, "Ammi, mun tafi." Da kallo Ammu ta bita tana faɗin, "Direba ne zai kai ku ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Amma da kaina zan yi tuƙi." "Shikenan, sai kin dawo." Kallon ta Salkan yana faɗin, "Kawo ta na yi muku rakiya zuwa mota." Babu musu ta miƙa masa Nur da yanzu ta ɗan soma yarda da shi, suka fita. Amma duk sanda ta gansu tare ta tuna babu aure tsakaninsu sai ta yi ƙwalla. Har mota ya raka su nan, ya ce ta sa Nur a jikinta zai musu pictures. Haka ya dinga musu pictures tana shi wayar da nata wayan, wasu a cikin mota, wasu a waje. Da ƙarshe shi ma shiga yayi, suka yi what a good family. Suna fita suka kama hanya. Wani haɗaɗɗen salon ta hanga kawai ta juya kanta kan motan ta yi parking gunta gun. Ta ɗauki Nur da handbag ɗinta suka shiga ciki. Masha Allah, salon ɗin ya haɗu babu wai. Tana shiga ta ce musu wankin kai kawai za ta yi. Tunda suka shiga ake ma Nur wasa a gun, har da wata 'yar matashiya da da gani ita ma bata jima da shiga gun ba. Kusa da ita Nana ta zauna, suka gaisa suna hira sama-sama, sai duk hankalinta na kan Nur tana mata wasa. Haka har aka wanke musu kai tare. Sai dai kafin Kafin tashi ga dryer ɗin, Nur ta soma rikici. Kallonta suke yi dukkansu, sai ɗaya daga cikinsu ce ta ce, "Ke ma baiwa Allah, zaki zo wankin kai kya ɗauko ƙanwarki ko ƴarki ko ƴar yayarki ki zo salon da ita? Ai ke ba wankin kan kika zo ba." Wace aka musu wankin kan tare ce ta karɓa da faɗin, "Ni ma dai ina ta tunanin yanzu idan ƴar nan ta fara kuka ya zaki da ita? Ko dai ƴar yayanki ce ko ƴar yayarki?" Duk tana jin su bata ce musu ƙala ba. Sanda ta gama goge gashinta da ruwa ke zuba, ta ɗauki Nur tana faɗin, "Dan Allah zuge min zip ɗina ta baya." Jin abin da ta ce yasa duk suka zuba mata ido. Sanda suka ga ta sa Nur cinyanta ta fara feeding ɗinta, duk suka saki baki ƙasa. Shiru suka yi. "Amma gaskiya kin yi auren wuri." Wacce aka wanke musu kai tare ta ce, "Please, idan ba zan dame ki ba, dan Allah baban yarinyar nan amma ba baƙin mutum ba ne ko?" Sai time ɗin Nana ta ɗago kai tana ce mata i. Daga nan bata sake kula su ba har suka gama maganganun su, har ta sauke Nur ta ci gaba da yawonta a cikin gun. Duk gun wanda ta yi wasa wasa yake mata. Haka aka gama musu, ta ciro kuɗin za ta biya, sai dai mai salon ɗin ta ce ta mata 30 discount saboda gaskiya she is like this her daughter. Mamaki Nana take yi ta mata godiya. Tare suka fito da wacce suke ɗan hira, tana ce mata mijinta ya zo ɗaukan ta ne, amma ta so har kitso ta yi. Murmushi Nana ta mata tana faɗin, "Kya dawo wani time ɗin." Har za su rabu ta ce, "Ba ni namba ɗinki man." Tun daga gaisuwa babu musu Nana ta faɗa mata namba ɗin. Haka suka taka zuwa can inda car park ɗin yake. "Kin ga ma ashe gashi can yana iso." Tana pointing mata motar mijinta. Tana ɗaga idon da za ta yi suka haɗa ido. Aiko ji ta yi zuciyarta ta buga, shi ma ita yake kallo. Ganin sa yasa ko sauran mai matar da ke faɗin bai yi ba. Wuce ta da sauri ta yi gun motar ta tayar. Mamaki ne ya kama ta, ta tsaya tana kallon ta, shi ma ita yake kallo, har sanda matar ta buɗe ƙofar motar ta shiga tana faɗin, "Idan ka gama kallon ta sai mu tafi." Ajiyan zuciya ya sauke, ya juyo yana kallon yadda ta haɗe rai. Jiya yi zuciyarsa ta buga, shi ma da ƙyar ya ja motar suka bar gun. Ɗakinta ta wuce da paper bag ɗin a hannunta, a kan gado ta ajiye ta zauna. Message ɗin ya shigo wayanta ne ya sa ta ta miƙe ta nufa gun wayar. Tsaki ta yi, ganin sunan Maina akan screen ɗin wayar ya sa ta yi doguwar tsaki. Har za ta goge kuma sai ta fasa, tana faɗin, "Bari ga wannan me yake, me kuma zai ce." "Assalam Nana, dan Allah ki saurare ni ki ji me zan ce miki. Na san ni mai tarin laifi ne a gare ki Nana, wallahi na tuba. Ki sake bani dama na dawo cikin rayuwarki. Na san ba zai zama lallai ki sake yarda da maganar da take fitowa a bakina ba, amma dan Allah Nana, na tuba. Allah ma muna masa laifi mu tuba mu roƙe shi kuma ya yafe mana, bare mu ƴan adam. Nana, dan Allah ki bani last chance, please, please, please Nana." Ajiyar zuciya ta yi, ta ma rasa me za ta ce dan wannan tunanin. Ta fara masa reply, "Wasalam, na ji kuma har zuciyata na yafe maka. Wallahi wallahi har raina ni ma tunda na maka abin da kake so na yafe ma. Ni ma ka min abin da abu ɗaya kamar yadda ka roƙa a farko. Please stay away from me. Dan Allah fita daga rayuwata kamar baka taɓa sani na ba, kamar yadda na sa hakan a rai. Please kuma ka goge namba ta dan ka manta da ni. Kaga idan ka daina ganin namba ta, hankalinka zai fi kwanciya, kamar yadda ni ma yanzu zan goge taka. Fatan zaka min wannan alfarma." Tana gamawa ta aika masa. Ajiyar zuciya ta sauke ta dawo kan gado, sai dai tunani ta faɗa mai zurfi. Kwance yake rigingine, idonsa rufe da wayan a ƙirjinsa. Jin message ya shigo ne ya sa shi saurin buɗe ido yana ɗago wayarsa. Ganin sunan Nana ne ya sa shi wani ajiyan zuciya har da murmushi kafin ya buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani zufa ne ke karyo masa daga goshinsa yana faɗin, "Wai da gaske yarinyar nan take yi ne? Shikenan na shiga uku. Ban taɓa jin sanki a zuciyata yana ratsa ni ba kamar na kwana biyun nan Nana. Idan kika guje ni tamkar kin ce bishiya ta yi rayuwa babu ruwa ne." Cikin hanzari ya fara mata reply, "Nana, dan Allah ki taimake ni. Wallahi a halin da ake ciki yanzu ba zan iya rayuwa babu ke ba. Wallahi Allah kin ji, na rantse Nana, tunda na biki na biki kin ƙi Na zama mayen ki Nana, dole mu rayu tare a matsayin mata da miji. Ki sa ido ki gani. Yana gamawa ya aika mata. Jin shigowar message ne ya dawo da ita daga tunanin da ta yi. Nan nauyin ajiyar zuciya ta yi ta ɗaga wayar, ganin Maina sanda zuciyarta ta buga, jikinta a sanyaye ta buɗe message ɗin. Ganin reply ɗinsa, bata san time ɗin da hawaye suka fara zubowa daga idonta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Wai mai Maina yake nufi da ni ne a rayuwa? Wallahi na yi da na sanin Maina a rayuwata. Sanda ta yi kuka mai isarta kafin ta yi ƙarfin halin masa reply. Damuwarka ce wannan, ni dai na ma warning ka fita daga rayuwata. Zaune take jikinta babu ƙwari, duk lissafinta ya dagule. Shigowar Ammu da Nur da ke rikici ne ya dawo da ita daga tunanin da take yi. Sannu da shigowa Ammi, ya na ga idonki kamar kin yi kuka? Cikin ina ta ce, a'a Ammu, ban yi kuka ba, ni dai ina raba ki, ina raba ki. Wai waye ma baƙon naki tukunna? Ammu, ni ma ban san shi ba. Nan tambayar da Ammu duk yadda suka yi sada suka haɗu. Amma har ranta ta ji daɗi tana faɗin, Allah ya tabbatar mana da mafificin alkhairi. Ungo ‘yarki tashi ta sha tukun ta ƙoshi, amma bata fasa nuna nono take son sha ba. Kuma ina so nan da kwana 3 ki yaye ta ki huta. Nana ji ta yi zuciyarta ta buga, yaye kuma? Ita wallahi yanzu ta fi so har sai Nur ta bar nono da kanta. Amma a fili murmushi ta yi ta ce Amma Tom, Allah ya kai mu.